Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 30. Na ce, "Anti, ni na so a ce inna ta koma gidanmu ne wallahi. Da ta koma ta haƙuri tunda ta saba da halinsu. Amma inda za ta yi bata san halinsu ba, can ga su da yara su ma a gidan kuma manya da su. Wa za ta aura ne yanzu?" Na ce, "Wai mai gari za ta aura." Ta ce duk da ban taɓa jin wani abin a sha ba akan shi ba tun tasowa na. To ai kira ma wannan abin alheri na za ta auri mai gari ɗin gurungun. Kaya ba anti, don yana mai gari halin shi da na iyalin shi fa a cikin gida. Muryar mama ne ke cewa, "Wa zai auri mai gari kuma Rama?" Na ce, "Wayin nata ne za ta auri mai garin mu jibin nan mama." Kai kai aiko wannan abin yayi daɗi wallahi. Wani halin ga Allah, wani halin ga bawa aka ce da ma baiwa ne. Yanzu Asiya mai gari za ta aura. Ka ji hukuncin Allah, kuma ko daga shi har iyalin shi na san insha Allah zaman su zai yi daɗi. Ba irin wancan zaman wahalar da ta yi ba a gidanku ba, na zama ƙarƙashin kishiya ko yaushe ba miji ba. Nan da take kawo halin iyalan mai gari, wanda jin hakan ya sa hankali na ya ɗan kwanta sosai ga yadda na shiga damuwa da farko. Ranar Juma'a sai ji kawai mutane suka yi a masallaci ana sanarwa a dakata za a ɗaura wa mai gari aure yanzu. Kowa ya mamaki don ba su da labarin mai gari na neman aure a garin. Sai da aka fara gabatarwa ne mutane suka fahimci da inna ne aka ɗaura mashi aure. Ka ji auren manya, ba sai an san da nema ba, sai dai kawai a ji ɗaurin aure. Take labari ya karaɗe gari, mama na gyaran dawan da za ta yi mado abincin dare, sai ga Larai ƙawarta ta zo da labarin. Nan suka shiga gulma akai suna faɗin dama kwaɗayi sa ta watsar da aurenta don ta je hangen nesa. Gashi ta faɗa gidan mai gari. Ai ta je su kulu matan mai gari suna nan ta same su. Larai ta ce, "Amma dai kin san ta ci gaba dai ko, don a hakan gidan mai gari fa akwai hutu Lauratu, kuma akwai ci da sha ba kamar ku nan ba." "Shere kuma zaki min?" in ji mama ta ce. "Ai ba shere ba ne ba, ai gaskiya sai gaskiya. Ina zaki taɓa haɗa auren mai gari da na gidanku Lauratu? Kuma ko can fa a amarya take ma fa. Gashi duk matan shi sun girme mata ga shekaru, kinga ko yanzu amarya take, ta kuma bar miki sadaddan mijinki ki jiƙa ki sha ke kaɗai ki yadda kike so da shi." Larai, na gane dai magana ki kika zo ki tsola min, ba wai gulma ya kawo ki ba. Tace, "Ai babu soka magana a nan sai gaskiya. Ke da ma mai garin ba da mai garin kika tuna malawisa, ai da yafi mata auren wannan tsohon da take yi sai aukin sussuka kawai kamar bajimi." Ran mama duk a hasale yake, dama ba su wani haɗuwa gulman su ba su faɗa ba tsakanin su ba. Haka dai suka rabu baram baram da ita. Da dare da baba ya dawo, mama ta tare shi da zancen auren inna da mai gari. Ran baba ya mutuƙar ɓaci da jin wannan labari, ya ce, "Amma ko mai gari bai kyauta min ba. Yanzu haka zai mun da saki mata na yana ƙoƙarin mayar da ita sai ya aure ta." Nan dai mama ta zuga shi wai sai ya ƙwace ɗayan shi, kada ya yarda a je agola da su gidan wani. Ya ce, "Ai hakan za a yi, ba zan yarda a je min da yara yawon agolanci gidan masu gari ba." Mama ta ce, "Ita dai Rama ka bar ta can gurin yawon duniya kenan. Ka bar ta can gurin yawon duniya kenan ko me kake nufi? Kamar yawon duniya kuma shi aka ce miki tana yi a can inda take yanzu? Idan ba yawon duniya ba ta je yi ba, gidan yan uwanka take ko uwar ko na uwarta da za ta je ta share guri ta zauna can ba labarin komai tare da su?" Shiru baba ya shiga nazarin maganganun da mama ke zuga shi akai, bai sake tanka mata ba dan ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci sosai a lokacin. Wannan kenan. To da mun koma makaranta bayan an gama shagalin biki, na watsar da zancen auren inna da na saka a raina har ya so ya dame ni sosai. Banda ƙawa ko ɗaya, ni kaɗai ce kacal. Dan babu wacce na sani a school ɗin balle na je na ɗauko wa kaina wahala. Idan ban class ina masallaci na je yin sallah, sai kuma idan an zo ɗauka na da yamma zan koma gida. Da zarar na dawo ban da wani time sai zancen aikin gida, girki da gyaran shiyan mu. Sai ma wani lokacin kowa ya barci an bar ni ina aiki ni kaɗai don gudun kada na makara washe gari ke sa sai na rage ayyuka na nake kwanciya. Gashi yanzu na san gari, wani lokacin ni anti take aika wurin yan uwanta ko abokanta, ban taɓa samun matsala da kowa nata ba sai mutum ɗaya daga cikin sisters ɗinta da ta ce da ni don Allah idan mijinta yana gida anti ta daina aiko ni. A gabana ta faɗa anti haka, sai na ji anti ta yi dariya ta ce, "Ina da gaskiya sista na, in ba ke ba zai aje wannan zuƙeƙe budurwa haka a gidan shi, mijin shi na gani kullum ya ƙyale. Dan dai daɗin su Amira ba irin mijina ba ne ba, ai da yanzu ya fara kai mata hari ba da sanin ki ba." Na ɗauka zan ga canji kan wannan magana da sista ta a kaina, amma sai na ga anti ko a jikinta ma ita. Haka yasa ne wa kaina kiyamul laili, idan daɗi yana gari bana yarda mu haɗu da shi ta ko ina. Ina fat ɗin mu ƙunshe, sai dai ko idan na fito zuwa school ne. Anti ba taɓa hankalta da hakan da nake yi ba, dan ita zuciyarta sai ke a kaina. Wasa wasa sai da Zulfa ta kwashe wata ɗaya gidan su mama. Mama Zule ta ga abin ba na wasa ba ne ba, ta nemi sulhu da kanta. Dan da farko ta kafe sai daɗi ya je biko da kanshi ta faɗa mai son ranta Zulfa za ta dawo ɗakin nata. Sai ta ga sam ɗiyar ta ba ta gaban shi. Idan sun tambaya sai ta ji ai ya zo ya tafi, ko a ce ai baya ma ƙasan ma gabaki ɗaya.
Wannan karan ma ba su ƙasar shi da Hindatu sun tafi ƙasashen Turawa don sun kai sati da tafiya ga baki ɗaya yaran suna gurin mu a gida. Hindatu bata so barin yarta a hannun anti ba, amma Daɗi ya kafe ga haka shine ra'ayin shi. Sai idan za ta fasa tafiyan ne ga baki ɗaya dole ya bata dole ba yadda za ta yi ta bar yarinyar a hannun anti. Mama Zulai ta je gidan Hajiyar su Daɗi inda Hajiyar ta kira ƴan uwansu kaf suka haɗu a gidan da, sannan aka kira Mama Laraba. Tana zuwa ta fahimci zance ne akan yaran su za su aiwata a lokacin. Da farko Mama Zulai ta soma yaba wa Mama Laraba magana masu zafi, sai da Hajiya ta tsawatar mata akai. Take cewa idan har sulhu kika zo nema, ki bari a yi magana na fahimta a tsakaninku, da wannan abin da kuka ɗauko hanya ne na koya wa yaranmu wani mugun aƙida a tsakanin. Aure dai dole ne Allah ya haɗa tsakanin yaranmu, sai haƙuri da junanmu. Yanzu kada ku bari shaiɗan ya ruɗe ku ku ɓata zamancin mu. Gaskiya wannan karan Hajiya ta turza ta dan bata tsammaci jin hakan daga bakin Hajiya ɗin ba. Dole ta sassauta kalaminta ga yar uwan nata. Nan Mama Laraba take cewa Zulai, ni ban da amincewa dan ko a haka alhamdulillah dan zumunci ya yi min rana. Ban da ɗa namiji babba kuma ban da arziki, amma ɗan yar uwa ya gwada min ni wata ce, ni wata abu ce mai daraja a cikin ku. Ban san Alhaji Ƙarami ya kori yarki a gidan aurenta ba, asali ma ni bai ji wannan magana daga bakina ba, dan da shi da Hindatu duk ɗiyana ne. Yadda zan ɗauki alhakin haka, yadda zan ɗauki alhakin haka zan ɗauki Hindatu a matsayin ƴa a gare ni. Idan na ga ta yi abin da ba daidai ba na faɗa mata gyara don gobanta. Cin mutuncin da kuka min ke da yarki daga gyara kayanka bai taɓa damuna ba a raina kwata-kwata, dan ni na tsaya a matsayin da Allah ya tsayar da ni ne a cikin na, kuma na daɗe ina bin shi Alhaji Ƙaramin ya haƙuri ya dawo da matar shi ɗakin shi a wuce gurin. Wani dalilin yasa yanzu ma ya daina zuwa gurina, ya kuma ko daina kira na ga waya yadda yake min kullum. Don haka idan har kuna zargi na akan wannan zancen, kun dai ɗauki alhakina ne kawai. Shi Alhaji Ƙarami baya manta mafari ne, shi yasa ya yi mini wannan gatan da kuke gani kamar asiri ne ne mashi na janye shi daga alaƙa da kowace daga cikin ku. Don har wasu ku na cewa na asirce shi har da ita yaya, ina ƙoƙarin raba ta da ɗanta. Wannan abin ko kusa ba haka ba ne ba, shakuwar da ke tsakanina da shi ne tun yana ɗan ƙarami shi ya kai mu ga haka. Yanzu a da ai bai wanka ya bushe yana guri na, ko kowanku ta san da haka. Sai yanzu ne da ya zama wani abin kuma zan mai asiri na janye shi daga mahaifan shi ko menene? Murya Hajiya ne babban Nadi ya leƙo falon yana cewa yin haka ma babban kuskure ne a gare ku gabaki ɗayan ku. Nan wa ya gwada wa Alhaji shi ɗan shi a baya kamar yadda Laraba ta gwada mai? Laraba za ta iya yi wa Alhaji Laru da kuɗinta ba tare da mu ma mun sani ba, sai daga baya mu samu labarin hakan a gurin shi ko a wurin wani shi. Sai yanzu da Allah ya mai da shi mutum ne kuke son ku nuna mata bata isa da shi ba ko menene? Ki kuskure Zulai wurin nuna son kanki da kika yi wa ƴar ƴar uwarki. Idan da shi ba jarumin namiji ba ne bai miki haka, kina ganin ɗiyanki kaf akwai wanda zai ƙara kallon ɗaya daga cikin ku a cikin nan da idan darajar shi? Sai sauran uwayen da ke zaune suka ce haka ne fa Alhaji, gaskiya an yi babban kuskure, sai dai Allah ya kyauta kawai za a ce a gyara gaba. Alhaji ya ce haka ne, haka kuma nake son idan fa abin da kuka yi ba alheri ba ne ba, don ta kai har yarki ta fara kyamatar shigan ku gidan ɗanku, duk kun san da hakan kuma. Na sauran suka shiga faɗa albarkacin bakin su akan haka. Mama Zulai ta kwashe sai kwata kwata ba bakin magana don babu gaskiya. Ƙarshe dai Alhajin su Daɗi ya shirya tsakanin tare da ƙara fahimtar da su ƙarfin zumunci da kuma sakaci da zumunci da suka yi. Suka godiya aka fahimci juna, yasa aka kira Zulfa da ke ɗakin Hajiya na sauraron su. Tun farko ta roƙi iyayen nata gafara kamar yadda mijinta yake buƙata, haka aka yi. Ta tsuguna tsakiyar su ta ce ta san ta kuskure, don Allah a yafe mata. Suka yi mata ɗan nasiha, ta yi godiya, ta miƙe ta bar su a gurin. Sai lokacin Alhaji ya ce to yanzu Laraba aiki ya rage naki, don kin san halin ɗanki da taurin tsiya. Sai ki kira shi don ya ji da kunnuwan shi, ga ku a haɗe an sulhunta a sami yarinyar nan ta koma ɗakin ta haka nan. Shi ya kira Daɗi da wayan shi, yana ganin kiran Alhaji ya ɗauka lokacin suna tare da Hindatu kwance saman gado tana ɗan shafa shi a hankali kiran ya shigo mai. Da sauri ya ɗaga yana mai gaida mahaifin nashi cikin ladabi ne yake ce mai ba ni ke magana da kai ba, uwarka ce Laraba da yan uwanta ga su nan. Ya miƙa Mama Laraba wayan ta karɓa da sallama. Sai da tambaye shi ya suke can ya ce alhamdulillah, ta ce ya gaida Hindatu ɗin nan take cewa Alhaji Ƙarami zancen matarka Zulfa ne, ga mu nan gabaki ɗaya mun haɗu a gidan yayanka, a gidan yaya kan magana, don Allah muna ya mai baka haƙuri, komai ya wuce tsakaninka, ka mai da matarka ɗakin ta haka nan don Allah. Ya ce mama idan fa Zulfa da mama ba su baki haƙuri ba kan cin zarafin da suka miki ba, wallahi ba zan haƙura ba. Ta ce haba ɗana, komai ya wuce, na ce ma ga mu ma gabaki ɗayan mu, yaya da Alhaji sun sulhunta komai a tsakanin mu. Ya ce to shikenan, ta karɓi makullinta a hannun Sa'ade, zan faɗa mata idan na aje mata, zan faɗa mata idan na aje mata su ta koma kafin na dawo. Mama Zulai bata so a ce ɗiyarta ta koma ba, haka zai sai ya zo ya je inda suke, amma jin amsar shi yasa ta san ba inda zai tafi.
Ya gama magana shi kenan. Mama ta mishi godiya tare da mai nasiya ya ta haƙuri da iyalan shi, dan mata sai haƙuri komai girman su. Suka yi sallama ya kashe waya. Ko na jin yadda suka yi ko banza, Mama Laraba ta ƙara wankuwa a zukatan masu zarginta a cikin su. Na alhajin su Daɗi ya ce gobe yake son Mama Zulai ta mayar da Zulfa ɗakin ta dan yau yamma yayi, shi yasa ba zai ce ta koma yau ɗin ba gidan nata ba. Aka sallama bayan yawa kowansu alheri suka watsa, kowa ta kama gaban da cikin jin daɗin samun sulhun da aka tsakanin su yanzu. Idan da ke kwance a gefen mijin tana jin komai ranta ya ɓaci, dan dai ita bata so dawowar Zulfa ba, dan zaman kishi ke kenan bata iya ce an barta daga ita sai shi ba a gidan duk sauran su watse ba. Balle wani yanayin jin daɗin da suke ciki a tafiyan da suka yi, take cewa take da ma kullum su kasance a haka tsakaninsu da ya fi mata komai daɗi a rayuwarta. Ya fahimci bata jin daɗi ba don yadda ta sauya a lokaci ɗaya ga ya fahimci bata ji daɗi ba da yadda lokaci ɗaya ga ta sauya ga yadda suke da farko da shi. Ya ce kai mata mata, wai duk haka suke da baƙin kishi ne ga baki ɗayansu? Komai babu wacce ke son ta buɗe ido ta ga wata a tare da shi, dan dama dama Sa'ada ce ma bata fiye wannan halin ba sosai a kansu. Ita ma tana ɗan taɓa nata idan abin ya motsa mata ai. Mu da washe gari suka aikin Zulfa ta shigo tana cewa Mama, Mama Amira, an ce na karɓo keys a hannunki. Already anti ta kwaso keys ɗin yana hannunta, ta ce min na ɗauko saman drawer ɗinta na bata, na ɗauko na miƙa mata ta fice daga part. Na cewa anti sun dawo kenan. Anti ta ce ai kin ga Shahidi tunda sun karɓi key, na san sun yadda yake buƙata ne, shi yasa ya sauko yanzu. Ba su da tunani ne saboda yayi ma Mama Laraba, shi yasa don abu ɗaya suke a gare shi, amma su take ganin ita uwar yanzu ta fi ma Mama Laraba fawa ma a gare shi, dole ta hau kanta ta taka ta yadda take so. Ba a fi minti 10 ba sai ga aikin ta dawo ta ce an ce ta zo ta ɗauki Hanifa. An ta ce da ni na kwaso musu kayan su gabaki ɗaya, kana na kira ƴar ta zo. Na kwaso na kira Hanifa ta zo, ana kiranta tana fitowa ta ga aikin part ɗinsu, sai ta saka rikici tana faɗin ita ba ta zuwa. Ƙarshe ma ta ruga da gudu ta ɓoye wani guri na daban. An ce shi a barta idan ta yi barci za a kawo matar, za a kawo mata ita. Ta fita can sai ga Zulfa da kanta ta shigo. Ba laifi ta sallama, nan suka gaisa da tana wani ciccika tana basarwa. Ita kaɗai ta ce ina Hanifa take ne? Ai da kin bata idan ta yi bacci sai dan sai ta yi bacci dan sai Rama sai ta kawo maki ita, zai fi dan yanzu idan ta biyu rikici kawai za ta yi maki. Ta yi mana wayo gare ta. Ai dan bana ne da bata ce za ta dawo ta zauna a nan ba, rashi na ne a gidan ya kawo ta nan din ma, an banda haka me take yi a nan din haka ne? Kin ga ni dai ta zo mu je, ban san dogon zance daga dawa na yanzu don Allah kuma a ci ga abin da mutum ya igen. An ta ce kina so kan Zulfa da yarki a takura take a ɓangaren mu, ai da yanzu da kika dawo bata ce za ta zauna nan ba, ba za ta bi ki ba. Wai me yasa ku ba ku son a zauna lafiya ne wai? Lafiya lafiya da wa da ke? Ai ke ma kin riga da kin san ba zaman lafiya tsakanina da ke Sa'ade. Ni da kika aure ma miji da zan aura tun muna yara saboda son kai irin naki, kika raba ni da shi da ƙarfi da yaji, har kina ganin akwai wani zaman lafiya tsakanina da ke yanzu? To ai sai ki ce mijin naki sake ni tunda naki ne. Ban sani ba na shiga rayuwarki ko da shi. Kin ga sai ki sa ya sallame ni ya bar maki mijinki ko? Ban sanya aka yi ba daga inda nake tsaye na ce anti babu inda zaki din. An sami ki da mijinki ne? Za zo ana gaggaya miki magana, wannan ai rashin mutunci ne. Duk wahalar da aka yi maki da ta kana ki zo kina ƙoƙarin zagin ta haka nan kuma. Ke ki fa baki da kunya, waye saka bakin ki a cikin zancen mu? Ni ba sa'ar ki bace ba. Yarinya dan da yayarki nake ita ce sa'a na. Rama ta shiru. Anti ta ce ƙyale ta, neman ta ita ke, ki je ki ji da abin da ke tare da ke, ni ban da lokacin haukanki a halin yanzu. Ai koranta ya matuƙar ɓaci da kalaman haukan da anti ta ce da ita. Ta fara bala'i wai sai an fito mata da ita, kowa ma ya riƙe nashi, ai kowa da nashi. Ta fara shiga ɗakuna neman Hanifa. Anti ta miƙe tsaye ta ce wannan kuma shine ba zan lamunta ba, kada ki ƙara shiga mun ɗaki. Ta ce idan na shiga fa me zaki? Ta ce wallahi wallahi zan miki abin da baki taɓa zaton ina iya maki shi ba yanzun nan kuwa. Ke ba fa kaɗai da ku iya hauka ba, kowa ma iya cin mutunci Zulfa. Ina raga miki ne dan zumuncin da ke tsakaninki da mijina kawai. Mijinki gyara dai malama, ki ce mijinmu yanzu kuma ai an wuce wannan tun 1990, sai dai ki ce mijinmu kawai. Yarinya dai ne koto ba zan bayar ba tunda ba ke kika ban ita ba. Ki bari wanda ya kawo ta ya zo ya ɗauke ta da hannun shi, idan kuma kin isa bismillah ki shiga min ɗaki ki gani. Wallahi ki har tijara kika iya ko hauka haka guda ki gani zaki ga yadda ake hauka. Sun yi cin mutunci sosai da gori sai da an ta daga waya ta kira mijin nasu. Ni ko ina tsaye gefe jira nake kawai ta taɓa anti ta sha kokowan yan ƙauye. Dama na daɗe ban yi ba tunda na bar zuwan ɗiban ruwa da mama ke tura na bar kokowa a can bakin rijiya. Ganin sun fara magana an tana cewa heartbeat kai matarka magana ta fita min apart kafin ne mata cin mutunci da yafi wanda ta zo min da shi.
Ya ce a hasale, "Zulfa kuma again? Wai mai Zulfa take ɗaukan kanta ne wai?" Dan dai a take faɗa mai yadda suka yi, ni ban san lokacin da ta sulale ta bar fat ɗin da anti ta bar fat ɗin ba da anti za ta bar da naje na ja ita na kai mata abinta, dan ba wani tsiya take mana ba. Banda shagwaba da fitsarin kwance, domin ko sai na saka mata famfas din girman ta tukunna. Wa mahaifiyarta ya kira Hassan tana ɗagawa yake cewa, "Mama, ki ja yarki kunni, wallahi na gaji da fitinar take saka a zuciyana ko da yaushe a gidana da matana. Wallahi zan iya rasa igiyar auren ta a kaina ba da ɓata lokaci ba, dan ta kai ni makura wallahi." Hankalin Mama Zulai tashi tana bashi haƙuri, bai tsaya sauraron ta ba, ya kashe waya ya kira Mama Laraba da Hajiya. Cikin hasala ya faɗa musu zai saki Zulfa yau ɗin nan. Gaba ɗayan su uku sai ga su a gidan na aka tara su falon anti ana tambayar su ba sai an ta koro magana ta faɗa musu. Hajiyar Zulfa, Hajiya ta ce, "Zulfa, banda abinki ai da yarinyar ba ta jin daɗi ba ta ce ba ta koma gurin ki ba. Yadda kika yi baki kyauta ba gaskiya. Idan laifin wanda ya riƙe maka naka." Sai kawai ta saka kuka tana cewa ita komai ta sai a ce bata daidai ba. Kowa ta fahimci yanzu ta an tsane ta. "Ba mu tsane ki ba, ba ki faɗan kan gaskiya ne Zulfa." Mahaifiyar ta mata ta ce kuma ta bar 'yar mijinsu, ta bar 'yar mijinsa ya dawo, shi da ya kawo ta ai dole ya ɗauke ta mayar mata da abin ta can ko. Suka ba ta haƙuri dan a zauna lafiya, suka tagi kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Uwar ta ja mata kunne ta faɗa mata ya ce zai sake ta a yau ɗin nan ta yi wasa. Ta ce, "Saki fa mama?" Ta ce, "Wallahi haka ya ce min." Jin kalamin sake sa ta shiga hankalinta. Da dare sai ga ta wai ta zo ba anti haƙuri. Anti ta ce, "Ai ya wuce, sai dai a guji gaba, dan ko yaro dai na kowa ne." Wannan kenan. To rashin dawon daɗi ne ya hana tafiya na gida. Gashi mun yi hutu kamar yadda anti ce zan tafi gida idan mun samu hutu, lokacin har anti ta yi 40 ko da haihuwa. Amma daɗi bai dawo ba, suna can da Hindatu ƙasan Turawa. Ni dai ban san me kuma zan tsaya jiran daɗi yi ba. Ni da za ni gida gurin iyayena a lokacin. Ba su dawo ba sai ana saura sati ɗaya mu koma school suka dawo da safe suka sauka a garin. Gida ya kawai da murna dan duk yara suna gidan a lokacin ana hutu ko ina makarantu ga baki ɗaya. Ni dai ban saka su a ido na ba. Ni dai ban saka su a ido na ba, ina ciki ina aika na lokacin Farida ta shigo gurin mu ta muna kwana biyu, a bakinta nake jin wai Hindatu ta dawo. Ta wani irin kyawu da ita har daɗi din shi ma ya kiba ya ƙara haske sosai. A raina nace ai dole ya ƙetare ya bar min antina. Wahalan yara da ba a gode mata dole su kiban su mana, suna ci hankalinsu a kwance abin su. Ta dame da zancen su wanda ita bata san ina taya antina kishin hakan ba ne ba a cikin raina. Ta ishe da zancen nace, "Haba Farida, labarin ya isa haka mana, yanzu ba ta dawo cikin yan uwa ba, an jima kaɗan kina iya jin muryarta, tunda su ne masu fitinan tsiya nan fa, ni kwata-kwata ma ba su burge ni domin rashin mutuncin su." Dariya ta min tana cewa, "Ke ko ba a miki abin arziki idan baki so ba fa, idan baki so ba fa Rama." Na ɗauki kayan wankin yara da na kwasa na shige da su ɗakin mu, na barta nan zaune a falo tana kallo. Yaran da su ba nan suna gun daɗi da ya dawo, haka yasa na yi aiki na a tsakar a tsanake har tsawon ɗan lokaci. Na koma falo na kwashi na antina na nufi ɗakin ta da shi. Ban san yana cikin ɗakin ba a lokacin dan da ban shiga ba. Ina shiga ban jira amsa sallama ta ba, na faɗa ɗakin ina cewa, "Anti, wai kin san yau saura sati ɗaya 'yan kwanaki mu koma school?" Magana ta makale min ganin daɗi da na yi zaune tare da matan shi a saman gado tana kwance, ya zauna ya raba hannayensa a tsakiyanta yadda take a kwance ɗin, ya mata rumfa suna magana. Da sauri na juya zan koma inda na fito, murya anti na ke cewa, "Ina kuma za ki Rama, kun gaisa da daɗi ne da ya dawo?" Cikin jin kunya ga kaya a hannuna haka na tsuguna yana cewa, "Sanda dawa daɗi, an dawo lafiya, yaya hanya?" Hankali ba tare da ya gyara zama a yanda na same su ba ya amsa min gaisuwa na. Na je kayan da sauri na juya zan fita daga ɗakin, murya anti ne ke cewa, "Rama na, dala duba can ki ɗauko kofi ki haɗa mashi, zai ya haɗa masa mai ɗan zafi ƙwarai." Na ce, "To anti." Na matsi na bar ɗakin don a takura nake. Na ko kasa ɗaga ido na na ƙara kallon yanayin da suke ciki a lokacin. Na ce, "Akwai ma ruwan zafi da na jona yanzu zan haɗa abu da shi." Ta ce, "To juyo mai sai ki haɗa mai please." Na koma kicin da sauri na juya ruwan da har ya tausa ko a cikin ɗan ƙaramin flask ɗin da take amfani da shi, na haɗa cup na kawo masa shi. Yanzu na samu sun gyara zaman su, tana zaune da kyau tana ba wa ɗanta nono, shi kuma yana wasa da kafan yaron. Sai na tsaya daga ƙofa aka bani izinin shigowa ɗakin na shiga. Ta ce da ni, "Yauwa, sannu Rama da ƙoƙari, don Allah haɗa mashi kofi. Wai da shi zai tafi can gurin shi." Na haɗa kamar yadda ta umarce ni, na ce da ita an haɗa. Wannan karan shine godiya ce, "Na gode Rama." Ya miƙe tare da miƙa hannu na miƙa masa. Har ya kai ƙofa take cewa, "Dama Rama ta matsu ka dawo, tana son shiga garin su ta dubo gida, ni ce na hana ta kada su tafi su bar ni ne kaɗai, dan na san mama ma kafar Rama kafarta." Tsayawa ya tare da juwa yana kallon inda nake tsaye ce, "In dai lafiya za ta tafi dai ko?" Ni da anti muna haɗa baki wurin cewa lafiya. Anti ta ce, "Ka san tunda suka zo bata je gida ba, shine na kwaɗaita mata idan an yi hutu sai ta tafi, sai kuma hutun ya kama baka gari a lokacin gashi har sun cinye hutun nasu ma a gida."
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.